Kasuwanci na littafi na 31. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu annabi rahama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa sabansa da mana suka bisha ta farke madaidaiciya. Daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin kasuwanci na littafi na 31, yayin da littafin da gabata a littafi na 30 daidai muka dakata, ba wani nisa mai yawa ba ne sai ga mu a wani gida ɗan babba mai kyau sosai, ya yi kyau gaskiya. Mai gadi ne ya buɗe mana gate ya cinna hancin motarsa cikin gidan. Gidan ya sha tiles da flowers, ya yi kyau sosai. Jikin wata katar bishiya ne muka hango su Mina tare da Amma zaune a katuwar tabarma suna hutawa. Amir da Yarima suna gefe su ma. Hajja da katon tire a gabanta tana kwaɗa musu zogale da kuli-kuli ya ji haɗi, sai nishaɗi suke abinsu. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, na ce da ni da ku ni kuma zan dakata sai mu tafi daga baya mu zo mu ma shiga da mu a yi nishaɗin. Oh, in kai ku a yi nishaɗin shine yanzu kuma na kawai dai yanzu sai mu ɗaura kawai. Ayyan ya kalle ni ga yana murmushi ni kaɗai ina ta kallon Amma, muryarsa na ji ya ce mu je ko. Da sauri na dawo hayyaci na, na ɗaure fuska irin ban ji daɗin nan ba. Murmushi ya ce kin fi kyau ma haka, mu je, dama ai na ji jiya ma Amma ta ce duk ta fi so. Ta fi so ma ta ga kina fushi, dariya kike ba in kika yi fushin nan dariya kike bata sai ki ƙara yin wani kala. Ai da sauri na washe bakina na ce na ma fasa fushin tunda tana so. Na fito ina ta fara ina ta murmushi wai Amma ta gani kar ta ji daɗi ma. Ayyan yana ta dariya a ransa. A hanya ya ce Amma ta ce tana so ta ga kina fushi, kin ƙi ki gaishe ta. Na ce ai ko sai na gaishe ta ɗin. Ayyan ya ce ke duk ke abin da ba ta so shi zaki ko? To ki daure dan Allah ki nutsu, tana son ta ganki a nutse cif da ke. Na ce haka ta ce? Ya ce eh. Na girgiza kai na ce za a gani, wallahi ba zan nutsu ba sai na koma ma kamar bera, wasa zan ta yi ma babu nutsuwa tare da ni. Ayyan yana ta dariyan mugunta yake haɗa min. Muna ƙarasawa muka yi sallama, kowa murna yake na zo na huce akan na huce. A kunne ya raɗa min ta ce ita fa ba ta son a durƙusa mata da sauri. Na durƙusa na ce ina yi ne amma kuna lafiya, ya gida, ya aiki? Irin na ba ta haushi ɗin nan ba ta so ma a gaishe ta. Sai na ga tana ta murna ta amsa da fara har da saka min albarka. Ni kuma sai yashi baki nake ina fara wai an ce tana son na yi fushi shine fa ba zan yi ba, ni fa fara'a na zan yi ba zan yi fushi ba. Har ma hannu nake sawa ina ƙara buɗe bakina sosai don ma kar ya kullu. Ayyan yana ta dariya ɓoye shi ma cike da ladabi ya gaishe da Amma ta amsa da sakin fuska suna hira sama sama. Tunowa na yi an ce tana son ta gani a natse, to ba zan ma natsu ba sai dai sai mutsu mutsu nake yi. Muna ta hira da Amir tare da su Ma'isha, duk na fi kowa ma surutu. Dan ƙyarma da ƙyarma a ce ma na natsu, na ce dan kar ma a ce ma na natsu ma. Na ce Ma'isha, jibi jibi akwai sukul ne? Ke ma fa kin sani, ki tabbatar ma kin mana wanki da guga. Na furta da masifa kuma da sauri sauri irin ma babu natsuwa ɗin nan. Amma hirar su kawai suke tare da Ayyan da Yarima. Na ɗauko wayata ina dannawa, na miƙe na ɗauko wata kujera fara, na ƙi zama waje ɗaya, na ƙi yin shiru kuma kar ma wai a ce wai ma ina da natsuwa. Ita kuwa Amma daɗi take ta ji tana kallo na irin na saki jikina a gidanta sai harkata nake. Minin ma da sauran haka suna ta jin daɗi akan ni kan dai na saki jikina ma manta komai kamar ma ba taɓa yin komai ba. Ayyan ya zo gefe na ya raɗa min Amma fa ba ta son a shigar mata falo da bedroom, shi yasa matuna ta ji na mata waya akan za mu zo sai ta zauna a nan wajen saboda ma kar ma mu ce za mu je ma sai ki shiga mata ɗakin. Ai da gaske kake? Ya ce ina miki ƙarya ne? Ke ki kiyaye abin da zai ɓata mata rai fa. Za mu fita da Yarima, zan dawo an jima mu tafi. Yarima tashi mu je. Yarima ya ce madam yau an manta da mu ne? Sai lokacin ma na tuna ba mu gaisa ba. Ai da sauri na gaishe shi ina ba shi haƙuri suka fice daga gidan a motar Yarima. Na tuna ma Amma ba ta son a shigar mata falo da ɗakin da kawai na tafi na shige can cikin ina ta ganin haɗuwar gidan da furniture ɗin gaba ɗaya. Ina a haka na ji muryar Amma a bayana ta ce Mufida ta wai kamar ma ba ke ba. Tausayi ta bani kawai na je na rungume ta har da hawayen farin ciki. Na ce ki haƙuri Amma, ke ce fa nan kika yi min haka. Me yasa ma haka zaki min? Kin samu kin sanya mu kuka da damuwa. Ku yi haƙuri, haka Allah ya tsara. Da a ce ma ban yi hakan ba, ba za ki ma taɓa yadda da auren nan ba na sani. Yanzu gashi nan kina zaman lafiya da mijinki. Na san halinki Mufida kamar yunwar ciki na. Ko kin yarda an yi auren ba za ki zauna ba, matuƙar ma kin san inda za ki gani, kuma cewa ma za ki sai kin kula da ni, za ki dinga ɗorawa mijinki nauyi na tunani, ba ki da tarbiyya. Kuma ai gaskiya ce, har ma fa auren kasuwanci ma kika yi fa da to da ina raye yana hana ki kuɗin, za ki bar shi? Haka kuma akan kuɗi na san ki ba da mutunci, za ki iya yin komai. Har auren kasuwancin kika yadda fa kika yi fa, ki duba fa, shi yasa ma yana faɗa min kin yarda da auren kasuwancin, na san kawai da son kuɗin naki ne yayi yawa, shi yasa ma kawai na ce a ce miki na rasu, na ga yadda kuɗin za su amfane ki. Na yi tunani tun daga ranar zaki na dama, ashe sai kika ci gaba ma da son kuɗin ki, dole sai kin ci kuɗinsa ko? Yanzu ba gashi ba Mufida, Mufida na ta zama babba ba, ta girma, ta yi hankali da mijinta, tana zaman lafiya, tana karatu, babu ruwanta da harkar son kuɗi, rayuwarta kawai ta gayu ta sa a gaba. Allah ya canza mata rayuwa, rayuwarta ta gyaru. Tafiyar da na ce a ce muku na rasu nan ma ba iya akan ki ba ne kawai dai akwai wani abu ƙasa, amma zan faɗa muku sai lokaci yayi za ku sani insha Allah dalilin da yasa na yi haka bayan naku dalilin. Yanzu Ayyan ya sanar da ni rashin lafiyar babansa, akwai wani mai maganin gargajiya can ƙauyenmu, insha Allah wani satin za mu je a kai shi ko za a dace. Allah ya kai mu. Na ce wai dan Allah yanzu ke ce? Na furta ina ta shafa jikin amma ina mamaki. Tana dariya ta ce ni ce, ko kin tuna ma sanda kika kai ni toilet kika ɗauko ni? Sannan amma kin ji, kin ga yadda kika ƙara kyau da haske, ashe ke ma fara ce amma. Amma da kin yi duhu sosai kallafa. Bedroom muka kulle da ni da amma ta dinga bani labari kaf tun daga yanda ma Ayyan da Yarima suka yi ta ɗawainiya da ita a Turai. Ayyan ya kashe mata kuɗi da yawa, yanda ya ɗauke ta kamar uwarsa yake kula da ita. Kullum sai sun yi waya babu fashi, gashi komai akan lokaci. Abinda Ayyan ya yi wa amma ko uwarsa ce abin da zai mata kenan a rayuwa. Amma ta faɗa min irin jin daɗin rayuwar da ta shiga a Turai. Tun da na ji haka Ayyan ya ƙara shiga raina, na ji ina son shi sosai. Na ƙara ba shi wani matsayi na daban a cikin can cikin zurfin mazarurin zuciyata. Son da ƙaunarsa ya ƙara mamaye ni ta ko'ina. Nan take na fara kukan daɗi, na ce amma Allah ya taimake ni ban taɓa wulaƙanta mijina ba, shi yasa ma ake son koyaushe ma ka yi mai kyau, da yanzu kunyarsa zan ji. Murmushi amma ta yi na manya ta ce abin da na ji irin son da kike masa, har ma muna waya ina jiyo muryar ki, wai wace ce, wace ce, kyakkyawa ce. Dariya ne tare da rufe idona da tafukan hannuwana ina jin daɗi. Mufida an girma, ni ma na zauna na bata labari kan bayan rabuwar mu wanda su Minan ma basu bata ba, na sanar mata. Ta ce Allah ne yake tsara min, Allah ne yake tsare min ku, Allah ya ga halin da muke ciki kuma ya ga zuciyar kowa, sai mu ƙara dagewa da adda. Yini muka yi muna ta hira da amma babu ji babu gani, ina kwance a cinyarta muna labari, tana ƙara koya min yadda zan kula da mijina da gyaran jiki. Wasu magungunan tsumi da ta haɗa min ne ta bani ƙaton leda guda ɗaya yadda zan yi amfani da su. Ta ce ga akwatunan lefen ki can, ki tambayi Mina suna ɗakin su guda 15, mijinki ya yi miki a wajena ma ya haɗa su can Turai, ni na hana a baki wancan ɗin lokacin saboda baki da hankali, yanzu kuma ya haɗa kuma ya bar su a wajena. Akwati biyu kuma tsarabar ki ce ni na siyo miki, sauran kuma guda huɗu na su Minan ne, na yi musu bayanin komai, na nuna musu kuma. Amma to kayan ki na gani cikin sif, kayan da na kalla cikin sif ɗin nan na sawa ga wasu ma a akwatuna, yaushe ma kika ɗinka wannan kayan duka? Aikin mijinki ne gaba ɗaya tare da Yarima. Amma Yarima fa Ma'isha yake so. Eh na sani, ya faɗa min rannan ma babar shi ma ta zo wajena, mun daɗe ma da mutanen kirki ne dama. A yanzu haka ma amma Mina ce fa kaɗai ta rage. Dariya ta yi ta ce to tun yaushe ma mijin ke ce min ya yi mata miji, wai shi ya samo mata ban ma san da waye ba. Na ce ni gaskiya a wallahi Amir zan ba wa ita tun dace, kuma baki ga ma fa taimakon da yake mana ba fa. To Ayyan ya riga ki zaɓin za ta aura insha Allah, ya zaɓa da kansa, cewar amma. Kamata fa yi ma fa su dawo gida waje na mu da kin ga an takura wa mijinki ba zai sake ba. Kai amma ni ki bar min su dan Allah, kin ji? Kin ji amma? Ba kya gane me nake nufi ne Mufida, saboda ke fa nake komai. Da ba kya min musu duk abin da nace shikenan yayi miki. Me yasa kike haka ne yanzu? Gaba ki ɗaya kin canza, a baya kuma kin san dai ba haka kike ba, duk abin da nace haka kike bi, yayi miki kin amince. Ki haƙuri su dawo za ki gane me nake nufi, kin ji? To shikenan, yaushe kike so? Yanzu Su je su kwaso kayansu, idan na ce gobe kuka zaki. In za su yi miki sallama gwara ma kina nan gidan kawai. Nan take kuwa suka tafi da Amir suka kwaso nasu ya nasu ta tas har akwatunan da amma ma ta ciko musu da kaya. Na gani kaya ne masu kyau da tsada na ƙayatarwa, duk ga su nan iri-iri. Nawa kuma an bar min su a gidana. Ayyan ne ya ba su direba guda da mota dalleliya ta gaske, za a dinga kai su Minar school da kuma unguwa har ma da amma. Su Minan ne suka yi dina. Amir ya ce dama shi a bar shi a gidan, amma da ya fiye masa wallahi a bar shi a gidan amma shi kan zai zauna. Na ce ai kuwa baka isa ba, sai dai ka dinga zuwa kullum amma ban da zama a can. Bayan sallar isha ne amma ta ce ba ta son shaye-shayen maganin matan nan, in bari barkatai bai da daɗi, wanda ma na baki ma sun isa, ni na haɗa da kaina da 'ya'yan itatuwa da abubuwa na samu na haɗa, don haka ki daina karɓa kina yawan sha, abin zai zamanto miki yayi yawa. Zan koya miki wasu ki kiyaye, kin ji ko? Na ce to. Ɗauko ki fara shan wasu yanzu nan, ko period ne kike yi? Cike da kunya na ce a'a. Ta bani wasu na sha, na ce na yi watsi. Ta bani wani ta ce min na matsi ne da wasu. Duk dai na ina ta zaune muka ci abinci da komai. Ba na so ma na koma gida, na fi son ma na kwana wurin amma mu yi ta hira, ina jin daɗi na nema. Na ce amma abban mu fa? Nan take amman ta ɓata rai, karki ƙara yi min wannan zancen nasa. Gidan nan kuma da kike gani na sa an siyar da shi, na kai ma kuɗin wajen danginsa, dama shi kenan abin da ya mallaka tare da 'yan uwansa muka yi shawara. Amma idan ya mutu fa ya za mu ba ya zama gadon mu ba? Nan gaba zan muku bayani, kar ma ku damu. Na ce to babu damuwa. Ƙarfe 8 ne da minti 30 daidai sai ga ya Ayyan ya shigo da sallama idan suna kaina. Ya ce amma Yarima ya ce ba zai samu damar shigowa ba sai gobe zai zo. Babu damuwa, ai yana ƙoƙari ma kullum fa sai ya zo. Ayyan ya kalle ni ya ga ina jikin amma a kwance, na yi rashe rashe ina danna wayata. Tashi mu tafi gida. Baki na na turo gaba ina shagwaba, na ce a nan ne zan kwana, ni sai na yi kwana 3 zan dawo. Su Maisha duk sakin baki suka yi suna kallon irin yadda nake kashe murya. Amma ta ce tashi ki tafi, tashi ku tafi, bana son shashanci, shi yasa ma na san da ina ƙasan nan zaman auren nan ma gagarar ki ma zai gashi ma daga dawowa ta zaki fara. Amir kuwa shi ma tuni ya tafi gida, ya ce sai gobe. A yan na kalla na ce dan Allah fa, na ce kaji sai gobe ka dawo sai mu tafi, kaji dan Allah kaji. Har gida amman ta zo. Yanda za ki ganta ki ji daɗi, eh, amma kika ƙi yarda sai yanzu za ki ce wani kaza kaza kaza. Tashi tashi mu tafi, kin ma san ma ba zan iya ƙyale ki ba ma. Amma ta ce ka daina ma ɓata bakinka, ka ma daina ma ɓata zuciyarka. Tashi za ta yi, tasar min a cinye ni ku tafi. Ganin amman ta yi ina ta ɓata lokaci ta ce minar ku je ku kwanta. Suka tashi suka wuce tare da ce min sissa sai da safe za mu zo. Na galla musu rana ce dalla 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 ku je can ku rufe min baki. An ce muku ma ba zan iya zama ni kaɗai ba, ko aikin ma nawa ne ma ba zan iya ba na gida. Dariya suka yi suka wuce suna yi wa Ayyan sai da safe don sun san cewa ta ƙulu ne. Amma ma ture ne ta yi daga jikinta ta shige ɗakinta suka yi sallama da Ayyan ta ce ka rufe mana ƙofa. Ɗaukan kayan da amman ta bani na yi tare da mayafina, jakata da takalmina har ma ɗan kwalina cikin mota ya kai su, ya dawo ya ɗauke ni ta tare da cewa za ki san kin min musu yau ne, Allah ya kai mu gida. Ina magana kina min wasu ko ko ko? Na ce wayyo na tuba Allah ni na wallahi ban isa ba, a'a wallahi ni fa ba da kai nake ba fa, wallahi wasa fa nake, na tuba please dan Allah mai man ba zan ƙara ba. Yace ai ko kin jawo kanki yau ɗin nan sai kin san dai ba na son ina magana ana min wani musu dan kin gama amma na wajen ko. Da sauri na ce a'a I'm sorry sorry ba zan ƙara ba, wayyo Allah dan Allah kaji. Gaban mota Ayyan ya buɗe tare da sakani a hankali ya gyara min zama tare da rufewa, komawa ya shige shi ma sannan ya figi mota muka bar gidan. Sai da ya mana take away na kayan lashe-lashe tanɗe-tanɗe sannan muka nufi gida. Allah sarki Amir yau ba abu abokan hiran tasa, duk gidan sai ya jima babu daɗi, sai yanzu ma ya tuno da ƴan uwansa friends ɗinsa su Mujahid, ummansa ya tuna tare da su Abbi, amma me zai musu tun da su ne suka kore shi da kansu.
Muna dawowa ni na kwashe su, na kwashe wasu kayan, shi ma ya ɗauka, muka shiga ciki. A bedroom muka ajiye komai. Muryarsa na ji ya ce, "Tashi mu yi wanka ko?" Kunya nake ji, amma haka na ɗan daure muka cire kayan mu tare da ɗaura tawul. A yin so yake ma kawai ya fisge tawul ɗina, ni kuma na ƙi yarda. Sai da ya shammace ne ya fisge ɗan tawul ɗin da na ɗan sanya a jikina. Allah ma ya sa na riƙe kam, ina ta kallon sa ta gefen ido. Dariya ne na ce, "Wo, ai ina kallon ka dama dai da gangan na yi dan kar ma ka yi ƙoƙarin ƙwacewa, ban shirya ba." Da gudu na matsa ya biyo ni, dole ma sai ya cire min tawul ɗin shi ala dole. Dariya muke gaba ɗaya har ma muka shiga toilet. Wanka muka fara yi tare, kusan ma ni na yi masa komai, sannan muka fito bayan mun shirya tsaf da mu na fila. Wallahi tallahi na fila ne na ce mata na fila. Kai. Dama na fila za mu fara, na ce tsaya a bawa Amir take away ɗinsa, shi ma kar yayi bacci. Kyale shi yanzu ma mai bi yayi bacci kuma ya ci abinci gidan amma ai. A'a, a'a, amma ai alhakinsa a kanmu yake, tunda dai kai kake masa komai, ko ba zai ci ba ma a bashi shi ma. Kawo na kai masa, cewar Ayyan. Ko da ma ya je ma Amir dama yunwa yake ji a gidan amma ma bai tsaya ya ci abinci ba saboda ya gule. "Thanks," ya ce ya Ayyan ya dawo muka yi nafila raka'a biyu, sannan mu ma muka ci kaɗan namu saboda ƙoshi muke. Na yi mamaki yau da Ayyan ya ƙyale ni, na ji ya ce, "Na ga kin gaji ko?" Ganin na gaji tausa ma ya shiga yi mini, ina lumshe idona kawai bacci mai daɗi ya tattare ni. Ai shi ma ana cikin wannan halin kawai ya fara lumshe ido, yana lumshe ido, bai san sanda ya fara baccin ba. Ai da asuba ne na fara farkawa, da sauri ne wanka tare da brush saboda na ji na fara period. Sai da na fito bayan na shirya kaina na tashi Ayyan. Shi ma yayi wanka da komai ya fito yayi sallah tare da askar. Ni ma duk da ban yi wa sallar ba na yi askar ɗina. Eh? Ban fahimta ba, haka ne? To, juyowa yayi yana kallo na tare da cewa, "Period fa kike?" Na ce, "Eh, da asuba ai na fara. Na ma yi tunanin ma kin samu ciki ne fa." Na ce, "Wani ciki tun yanzu? Ai yayi sauri." Murmushi yayi tare da cewa, "Ba wani sauri, a rana ɗaya ma zaki iya samu yarinya. Yanzu dai zaki da na sani sai na ƙyale ki je kika wani huta ko? Na ma gama tanadin yau ma da safe ma sai kuma kika wani tashi da wani period ko? To wallahi na ji haushi yau." Ya ƙarasa maganar kamar wata mace tana shagwaba. Dariya na shiga saboda ya ba bani dariya maganar tasa. Na kalle shi cike da so da ƙauna da shauƙi. Haka na ce, "Ai sai dai ka zo mu yi romancing dan ma wannan ɗin ma zan ɗan maka ka ji daɗi. Allah sai ma ya fi wanda ma kake so. Allah kuwa. Kuma baka ci gaba ma Allah za ka ji daɗi." "Haba yarinya, ai ba zai fi wanda nake da buƙata ba, ke ma kin san daɗin ɗayan abun." Ha, wallahi daɗi. Yana saman sallaya yana zaune, na koma tare da sakalo da hannaye na ta wuyansa, na kwanta a bayansa, ajiyar zuciya na ji ya saki kat. Fuskata na sa a wuyansa ina ta goga masa. Saman bed ya ɗaura ni ya shiga murza ni cike da ƙwarewa. Ni ma haka babu abun da bana yi masa, har ma wanda ma ban ma taɓa yi masa ba. Duk dai yau dai na dage na yi masa, sai da ma na zautar da shi na fara sakin na masa lasanan kuma ya ce min ya fi ma koma wayo sweet ɗinsa. Sai santi yake ya ruɗe ma gaba ɗaya ma, sai da ma na sa yi ƙoƙarin bakin ƙoƙari na na kalli ya samu nasuwa ƙwarai da gaske, yana ta jin daɗi, yana ta sa min albarka tare da zafafan kalamai wanda ni karan kaina ban sani ba lokacin ma har ya bani kyautan wani gari wai Maiduguri. Ina kwance a jikinsa muna hutawa, na ma manna masa kiss a wuya, na ce, "Na gode my man, ban ma san ma me zan fara gode maka ba ma. Ka ma gama min komai a rayuwata, abin da kai wa amma dangi na, yan uwana da duk wanda ma ya shafe ni, bare kuma ni kaina, ban san ma me ma zan ce ba, ka fi ƙarfin godiya a wajena." Na ji ya ce, "Kin wuce haka a wajena, kasa ganewa kika yi kawai lokacin da kasuwancinki kika rufe ya rufe miki ido kike yi da ni." Dariya ne na ce, "Allah babu wani nan, ai kai ma ba so na kake yi ba, ni dai kawai ba ke ce ne ba kya so na aure ki ba. Ba ke ce ba na so ba, aure ne ba na so. A lokacin kin ji na ce ba na son ki ne? Sai dai na ce ba na son aure. Ke ce baki gane ba. Gashi kin canza min rayuwa da tsari, kin da min farin ciki wanda na kasa samu. Kin yadda kin zauna da ni duk da cewa ina Ta ɓata miki rai, amma kin yi haƙuri. Da a dangina duk abin da suke miki kin iya jurewa, kin zauna da su baki damu ba, har muka da muka zauna mu kaɗai. Addu'a kawai za mu yi Allah ya bar mu tare da baby na. Na ce insha Allah kuwa, dan Allah ka yi ta sona kaji, ka yi ta sona, ka yi ta sona kaji, kaji ba na son ka kula kowa kaji, dan Allah za ka min? Ke za ki dage ai ki hana ni kula kowa ta hanyar ma yi min abin da ya dace. A ce matar aure ta gari tana yi wa mijinta, shikenan ai kun ga ko babu wani abin da zai je nema, dama dan abubuwan da zai je nema to duka akwai, ba duka ba ne. In ita katuwa ne to wancan siririya yake to. Ni fa ban tsokana ba dan maza ba sa je, zallan mata ne. Yau ban yi dogon baccin safe ba, da wuri na miƙe na shiga kicin na shirya breakfast, sannan na gyara ciki ko ina. Na je na yi wanka, na ci kwalliya cikin material black and red. Na yi kyau sosai, sai kamshi nake. Ina kicin ina ƙoƙarin shirya dining. Na ji kamshin Ayyan, kafin nan ne wani motsi ma na ji yaron gume ni ta baya yana ta shinshi na wuyana. Abin da ko kicin ma baya wani shigowa sai yau, ashe ma saboda su Minan ne baya sa ya sa ma baya shigowa saboda kunyar idonsu, ba komai zai yi a gabansu ba. Lallai amma ta iya gyaran harka, na furta a zuciyata, a sha fili na yi magana. Murmushi ya mai sauti ya ce kin gankin nan Allah ba kya da kunya fa ke ma. Juyowa na tare da ɓoye fuskata a kirjinsa na ce saura Amir ma. Baki ya taɓe ya ce ai Amir babu ruwansa, shi har ma ya canza part jiya, in ma baki sani ba yana ɗaya part ɗin tare da Daddy, wai ya ce Minat ba sa nan me zai yi. Amma ya bani aiki a bincika masa, sai na kai har ma can da ƙyar tafiya. Ga matan nan a gidan nan ma ma'aikata, na ce ya zaɓi guda ta dinga ma masa. Amma yau da shi fa nai ka kira shi a waya ya ce anan kaji. Ayyin ya ce zancen kike so kenan. Amir wai ɗanki ne ko yaro ne? Yaro ne shi da kike damun kanki, ai ni kaɗai zaki yi wannan ba shi ba. Shi kenan mu je to. Tare da shi dai muka shirya komai a dining. Cup ɗin tea ɗin mu ɗaya na haɗa mana, plate na farfesu tare da su cheese, duk kaya ne tare da muka haɗa dai gaba ke dai abubuwan da zamu ci muka san zamu ya maka tara shi a plate guda ɗaya muka kama ci, ko in ce muna ciyar da juna. Abin da nake wajen kula da Amir da Daddy ba ƙaramin birge Ayyan nake yi ba, hakan yana sawa ya ƙara sona saboda yadda dai wasu matan ke wulaƙanta dangi da iyayen mijinsu, ko in ce wasu daga cikin iyayen mijin nasu ko danginsu, ko kuma miji yana riƙe wata ko wani a wajensa, abinci ma idan bai ce a bashi ba ba za a kula da shi ba, ko a dinga takura musu da aike, komai na wahala su za a sa, bare ma miji ya zo da su, bare ma a ce namiji ne ya zo da su tare da kayan daɗi irin su gashasshiyar kaza, yogurt da dai sauransu, wanda ake riƙewa a gida ba zai ji ko ƙamshi ba, sai dai idan ma dangin ta ne. Wannan su za a bawa, amma in dai danginsa ne ko kuma wasu mutane na gefe ba su san ma an kawo wannan yar baƙar leda da ake tawa da ita ba. Amma sai gashi ni dole duk abin da za mu ci sai na bawa Amir nasa, duk da cewa saurayin matashi ne zai tafi je nema, amma wallahi sai na ajiye masa, kuma Daddy ma sai na kai masa. Na san zai iya siya ma ya ci a waje tun da dai da kuɗinsa shi yake, amma fa babu ruwana. Daddy dan dai kalan abincin da yake ci ne, in dai har su ne aka kawo sai na bashi. Kuma na yawanci abincin da Daddy yake ci abincin Turawa ne, masu dafa masa ma daban suke a cikin gidan. Ayyan ne ya kalle ni tare da cewa yau zan je ofis amma ba zan daɗe ba, da wuri ma zan dawo. Shagoba na fara masa, dan Allah ka tafi da ni ka ji na je na gani. Ki zauna an jima su Minar ma za su zo miki fa yau. Amir zai kawo miki su, mun yi waya ma da amma. Baki na tura na ce ni dai ni na tsane su ma yanzu su tafi ma ba na son ma su zo. Haushin su nake ji gaba ɗaya ma ka kowace ta ƙara zuwa inda nake. Dariya ya ce ke fa kika ce ma amma ta iya gyaran harka, yanzu kuma wani kina jin haushin su. Ina son ranar da zan gama mu da ta yi hankali ta daina kuruciya. Wai ma shekarun ki nawa ne yanzu? Kai shekaru na fa 18 fa nake yanzu fa, yanzu 18. Dole ma ki yi yan mata. Kai fa shekarun ka nawa? Dariya ya ce kin girme ni ai. Ta ce lalle ashe saurin girma kai, amma dai na san ka girme ni, dan Allah shekaran ka nawa? Ya ce 20. Dariya na dinga na ce ashe ma kusan sa'anni nake da kai, kaɗan ma ka girme ni da shi shekara 2 ɗan kucikil. Gaskiya ka yi mugun saurin girma. Na shafa sajensa da gemu, na ce har da gemu ma da ƙyale-ƙyale da dariya. Shi kan shi dariya na bashi, ta ma zan kalle shi na yadda shekararsa 20 yake in banda kuruciyata. Na ce to mu yi goye-goye.
Dama ni ina yarinya ban yi wasanni ba saboda neman kuɗi, kullum abu zan nake. Kaga yanzu haka daga na fita na ɗaura na kasa bishiya, amma wai Allah, wai bishiya itace da ke so in ce. Kai, ni fa na gaji da shiriritan yarinyar nan. Wai ke dan Allah dan Annabi, kasuwanci kin nan me da me haka kike saidawa? Dariya ne nace komai. Dan na fara masa lissafi irin abubuwan da nake sayarwa da komai da komai, har ma lokacin da na fara ganin sa na dawo daga kasuwa, da irin algus ɗin da na yi, ina zuba ƙosai garin kwaki da jar kolo, a gan shi sututu sututu jajir, sai a ce ya sha kayan miya. Da wahalar da muka sha ma, har lokacin da yake yawan gani na gidajen 'yan siyasa, sai ga agen yana hawaye wai na tausayi. Ni kaina da na tuna abin sai da na yi kwalla. Tun daga farkon rayuwarmu na bashi labarin komai. Dariyar ƙarfin hali ne ce, Allah kenan. Na ce kalli fa kana kwalla fa kamar ba namiji ba. Ai da sauri ya goge tare da cewa tausayi kuka bani, amma gaskiya an raina miki hankali ma da muke cewa kina da son kuɗi. Jikinsa ya jawo ni na kwanta, yana raɗa min wasu masu sanyi da kwantar da hankali, ya ce I love you, I love you more my man. Ba na son fita ma, ina da meeting ne, babu yanda zan yi ne. Na ce ne ba mai zan iya zama. Ya ce okay, har da tsokana ta wai dai idan na tafi ki cinye abincin nan duk, tunda dai ba kya iya cin abinci a gabana. Dariya ne na ce ka tuna fa cin abinci na a gidanka farko da ka sace ni, ka tuna. Dariya ya shi ma ya ce ai na gama yanzu kin daina, wai dan Allah a lokacin nan kuma kalau kike? Na ce rasma kayan daɗi ne da ba ban saba ci ba, kuma dama ni ina da ci da yawa. Lokacin idan na ga kayan daɗi ko ciki na zai fashe ne, wallahi sai na cinye, don wallahi ba zan bar ko kaɗan ba. Dariya muka yi, amma yanzu kin daina ci da yawa ko? Amma dai babu laifi, akwai dai cin yana nan dai babu yawa. Ga iya cin abinci a kicin, sai na zauna na ci abuna, sai a zo a yi ta min yanga, ashe ma kin gama ma ƙoshi a tukunya ne ban sani ba. Dariya na dinga yi ina ta rufe fuskata tare da cewa ashe ma ka sani, ka haƙure ni lalle ma kamar ma wani aljani haka kake Allah. Amma ai gwara ma na ci na ƙoshi ko? Murmushi yayi tare da tura hannunsa a rigata yana wasa da bobs ɗina, ya ce ai na ma fi son waɗannan su ƙara girma. Kin ga gaba kaɗan za su ƙara girma su zama bulbulbul, kullum su zauna a haka ma kar su rame, kin ji? In suka ɗan ƙara kaɗan ɗin nan, amma wai hakan su nan ma in dai ba za su yi baya ba to kuma su zauna ba damuwa. Oya mu je ki raka ni zan wuce. Sai da ya ƙara brush tare da gyara wankansa sannan na raka shi har cikin motansa. Nan ma fa a ciki ba haka muka dinga abin da ba muka rinka yi wancan abubuwan fa da ƙyar fa na ƙyale shi fa ya tafi fa, ina ɗaga masa hannu don wallahi tallahi shi ɗin ne gabaki ɗaya yana shafa wasu turaruka masu daɗi da ƙamshi. Ba na iya rabuwa da shi kawai dai sai dai in na zama mini dole ni ina ga kullum ma zan rinka tafiya da shi. Za ki dinga tafiya da shi a ina ka je har da wani neman rigima. Duka duka a nan gurin zan dakata, ba don komai ba, dama na san a baya ma kun bi ni minti 7, to yanzu kuma za ku bi ni minti 3, an haɗa minti 10, kai na biya ku minti 10 ku bi ni ko minti 8, na biya ku minti 5. Saboda haka duka duka a nan zan dakata, ba don komai ba saboda lokacin da ya kamata na dakata ta sanya shi alju. Kamar yadda na sanar da ku, littafin nan ba zai wuce ƙwara 40 ba, kuma a yau ɗin nan insha Allah za ku ji labarin nan duka kaf. In dai yau za ki ji labarin nan kaf, za ki ji, ki kwantar da hankalinki duka duka, kar ki ɗaga hankalinki ko kaɗan. Yanzu an samu damar da za a ci gaba da kawo muku labaran kullum da koyaushe, ku yi haƙuri, musamman ma 'yan mu da masoyan mu sabo, don sukan ba su saba a ganin yadda aka samu jinkiri a wannan lokacin ba, amma mu da masoyanmu na da sun san wannan ana iya samun jinkiri lokacin da aka samu wata cakwakiya. To yanzu cakwakiya insha Allah ta warware, in Allah ya sa ya yarda za mu ci gaba da kawo muku littattafai masu kayatarwa, kayatarwa, kayatarwa. A kai ba talla nake ba fa, labari ne. Sai an jima.